Mu dai abin da muke so, a kawo system wanda zai kawo tabbatar da cewa mallami na tsoron barin zuwa makaranta, shina tsoron makara ga zuwa aji, shina tsoron makara ga zuwa makaranta. Sunana Abdullahi Altine Jurbawa, Secretary, Education Policy Implementation Unit, Ministry of Basic and Secondary Education, Sokoto. Akwai waɗanda za ka samu mallamai ne kuma suna ansa albashi, amma suna kasuwanci da nan har zuwa Legas, har zuwa Kano da sauransu. Wallahi sai kun tafi kun yi bincike ga makarantun ne ku ga abubuwan da ke faruwa. Saboda sun san headmaster ba shi ya san kuɗin su ba, ES kuɗin su ba shi towa gare su, iyaka su ga alert. Saboda haka su zo makaranta lokacin da suka so, wasu ma ba su kuma zuwa makaranta, suna wurin business. Amma da mallami na tsoron shi saba ma headmaster ko ya saba ma principal. Saboda ya san albashi ne hannu ne ga makoshi ne rikishi ga hannun principal ko headmaster da kuma ES. To amma yanzu saboda an maishe shi ga Ministry of Finance, ba su ɗauki abin da muhimmanci ba. Kowa ya ɗauki kawai a yi amsa albashi, kuma bancin wannan ya san wane ya san wane, ko da an samu an riƙe. Kuma wani bi ana tausaya musu na riƙe albashi, don an ka riƙe maka albashi yanzu ga tsari, kayan ka koma cikin payroll kuma wani aiki ne. To duk ba su gane ana tausaya musu ga wannan. Babu makarantar da za ka samu Sokoto a ce 100% kowane mallami na zuwa. Manhajar karatu tana fara da ƙarfe 8 na safe, sai ka isko ya ba su zuwa. Duk da minti 5 ka taɓa ga manhaja, wallahi ka taɓa tsarin karatu na wannan zango. Saboda an shirya shi na da wannan 8 zuwa ƙarhen da aka tashi a kwana 5 ɗin nan na sati.
To akwai wasu malamai da ke ganin cewa yanzu ES na da damar rubuta takarda a rubuce su aika Ministry of Finance cewa a riƙe albashin duk wanda aka same shi da laifi da ma rashin zuwa makaranta da sauransu.
To ka san abin da aka ce ma administrative bottlenecks da ke faruwa na rubuta ka rubuta, kai ES ka rubuta ka tura ma SUBEB, SUBEB ta tura ma ministry, ministry ta rubuta ma finance, duk duka irin waɗannan. Wani bi waɗannan abubuwa suna iya samun dogon zango kafin a yi sauran aiwatarwa. Amma shi headmaster ko shi principal, ci na yanzu sha yanzu. Ka yi ba da dai ba, iyaka dai abin da suke a sa doka wadda an mai tsanani, wadda in headmaster ko ES ko principal ko miya na ya saba su. Kaga yanzu kamar mu abin nan gehen secondary, ai dole Teacher Service Board. Matsalar guda ta muka facing, don ita Teacher Service Board ita kula. In aka kawo sai ta riƙe hannun kuɗin malami ta tura ma finance. To amma yanzu kamar wanda na faɗa maka, matsalar da aka samu, ita Teacher Service Board, ita ES, ita SUBEB, ita Ministry of Education tana tausaya ma shi ma'aikaci da in an ka tura ma finance sun ka tsare sun ka riƙe. To wallahi shi kan yi ka yi watanni ba koma ba cikin ko da ka gyara an samu an gyara ka komo makurin aikin ka. Sannan kuma shi kan yi ba ka samun waɗanda ka yi missing. Duk waɗanda suna cikin abin nan. Amma gaskiya wannan abu ɗin, ni gaskiya ina ba da shawara a san wanda an kai inda zan za a yi tracking ɗin su ma'aikata, ya zan albashinsu akwai inda za a saurin riƙe, saboda wallahi abin da ya samu ga makarantun da yanzu kana ganin dai kwamishina ɗinmu ai ba bambanci muke da sauran kwamishinoni ba, amma kullum 6:30 ya hito mun haɗu, kowa ya haita yawo. Ba a ga local government, ba a ga makaranta kowace local government. Abubuwan sun ɓaci inda ya zama wani bi sai muna yanzu ka tashi da nan ne ka tafi a Balle misali, kana nan zannan sannan mallamai da su tahowa. Wato da kai da annan Sokoto kun to kun yi meeting, sai ba kuma yi meeting, mun yi briefing, ni mun ha gani jiya a mi a shawarar a ci mu yi a ci gaba da shi. Wallahi da sai mun yi wannan kafin mu yi. Amma duk da haka nan ka zo makaranta kila kai za ka towa, kai za ka ce mai gadi shi buɗe ƙofa, in ma ka ɗauko shi ma mai gadin, don duka albashin su wuri guda shi ka taya. Akwai makarantar da mun ka taba zuwa, wallahi ba mai gadi, yarinya guda mun ka isko ta taho tun da suwahe, duk kowane mu wallahi sai da ya bata wani abu saboda shawar ta ba ita dai, kuma sai da wajen mun ka wajen minti 20 kafin wani shi koma tahowa.
To yanzu kenan ilimin yara a Sokoto, musamman a yankin karkara, yana cikin haɗari, musamman idan aka ci gaba da wannan shiri na biyan su daga finance in harkar bata koma ga sakatarorin ilimin ba kenan.
Ba karkara ɗaya ba, har nan cikin biranenmu, wallahi har cikin birane. Mu dai abin da muke so, a kawo system wanda zai kawo tabbatar da cewa mallami na tsoron barin zuwa makaranta, shina tsoron makara ga zuwa aji, shina tsoron makara ga zuwa makaranta.
To malamai kamar korafin da suke yi, ESES na sa ma'aikatan bugi domin samun damar Yankar wani abu na ma'aikata ko malamai su ce albashin suna da matsala. Wannan dalilin na ɗaya daga cikin abin da yasa suke shakku kan albashin su ya koma hannun sakatarorin ilimi.
Eh, gaskiya ne, na ce maka a tun da farko da kyakkyawan manufa an ka mai da biya wajen finance, tunda ba ta ganin wanda za ta biya ya kata ta halba ga iska shi ta a biya ko duk duka saboda waɗanga matsaloli na. Amma sai su kuma kaga da yanzu gwamnatin ga ba wai LGEA ba ko ma'aikata, akwai jihohin da har yanzu ba su yi implementing din 70,000 ba minimum wage ba. Har yanzu akwai jihohi da mu Sokoto sai Ahmad ya ce duk duka a ba kowa LGEA, wanda mun daɗe muna fighting a daidaita sahunsu da na malaman secondary school. Sai lokaci ne Allah ya sa an ka kamo wannan abun. To maimakon su gode mai, mu mu gode mai, sai mun ka yi godiya da mu da su duk mun ka yi yana godiyan mai kamar wani gaya maka. Amma babban abu inda suna yi wanda abu hanya ce da an taimaka musu. Kana ganin albashinka kuma kana zuwa aiki. Ga yanzu dai ban sanan majiyu ba, sai an mai da wannan riko shi kuma a sa mai ido, a sa mai ido sosai ko ina ya a sa mai a yada mai hitila inda duk yayi ba daidai ba a taɓa shi. Ai ba don an mai shi ga ES ba ce an kai kasu ba a biyan su ba, amma idan suna zuwa.
Hausa, kafar yaɗa labarai ta zamani.